Kun ga addinin nan jama'a, kowa ya iya allon shi ya wanke, wannan kalma ce ta Bahaushe. Kowa ya ɗiba daidai da gwargwadon imanin shi. Kowane malami ya ɗibi da'awa daidai da gwargwadon imanin shi, da iyawar shi, da ikon shi, da ƙwarewar shi, da ilimin shi. Kar ya ce tun da wane ya kaza sai ni ma na yi. Wallahi tallahi wannan ya karya matasa da yawa. Ka taso kana wa'azi, wane ya daɗe a fagen wa'azi, yana da masallaci, yana da makaranta, yana da gida, yana da motoci, yana da kaza, yana da kaza. Kai ka taso yau dai sai ka ce to yaya wane yana da kaza, yana da kaza? Ba sai ka yi haƙuri mana lokacin ka ya zo. Amma sai ka ce a'a, to ai shi mai wa'azi ne, kai ma mai wa'azi ne, duk shekara zai je hajji, kai ma duk shekara sai ka je. To amma baka da halin da yake da shi, baka da connection da yake da shi. To sakamakon haka sai ka je ka ga ƙananan malamai kullum sai ka gansu a gindin hukuma alhazai. Madadin su zauna a cikin anguwanni suna karantar da matan aure, suna karantar da yara, har Allah Maɗaukakin sarki ya tofa wa aikinsu albarka. A'a, wai abin da yake gani, to ai shi yana da digiri, wane ma yana da digiri, shi ya yi jami'a kaza, wane ma ya yi jami'a kaza. To ya za a ce wane yana da karɓuwar da shi ba shi da ita? Naka sai ta yawo zauruka da ofisoshi yana zubar da mutuncin shi. A yanayin dai duk yadda za a yi, wai shi ma sai ya kai halin da wane ya kai. Ina son ku gane wannan wautar na daga abin da ya rikita da yawa daga cikin ɗaliban Ahlus Sunna waɗanda sun haddace Qur'ani, sun iya hadisi, sun iya fiqhu, sun fara karantarwa a garurukansu, amma wai sai shedan ya kullo mai ta wannan yanayin. Ya kana da digiri za ka zauna kana karantar da mata, kana hawa tsohon mashin? Ya kana da digiri za a rinka ɗaukan 5,000 ana baka? Me yasa ba za ka tafi wuri kaza, ka tafi wuri kaza ba? Baka ganin wani da ya je kaza, ya je kaza, ya dawo da kaza? Shikenan, dan haka ga su nan sun watsar da karantarwa a Katsina da Sokoto da Zaria da Kano, sun tafi Abuja da Lagos, sun je can ba su da amfani. Sai ka je ka same shi yana da digiri, ya haddace Qur'ani, an ɗauke shi an aje shi a boys quarters. Gari ya waye, yara sun tafi makarantar boko, yana jiran su dawo ƙarfe 5 sannan ya zauna ya fara koya musu karatun Alƙur'ani. Don haka da haka har haddata zube, nan yana bacci kullum da safe, zuciyar shi ta mutu. Amma za a ba shi 60,000 idan watan azumi, za a haɗa mai da kaza, za a haɗa mai da kaza. In yaji za a sai da wata tsohuwar mota, zai je shiga rikici ya tattara, shi ma a ce ya zo da mota daga Abuja ko daga Lagos. Wallahi tallahi wannan duk gururi ne na shedan. Baka yadda matakin da Allah ya aje ka na jihadi, baka yadda ka ci gaba da yi ba. Ko kuma 'yan ASUMA, waɗannan muna kiransu 'yan ASUMA, 'yan state capital ko 'yan federal capital, sai ce wai yaya kamar shi zai tsaya a local government irin ta Zaria ko Sabon Gari? A ya kamata a ce duk yadda za a yi a Kaduna yana da masallaci. Ya za a ce kamar shi yana Kano ko yana Sokoto ko yana Katsina ko Kaduna, sai a ce duk yadda za a yi dole a ce ana jin muryar shi a Abuja. Su muke kira 'yan ASUMA, 'yan capital. Wato shi yana ganin fa inda Allah ya aje shi to wallahi akwai gyara, dole a kai shi cibiya. Wallahi tallahi duk kuskure ne. Duk wannan baka fahimci maratibul jihad ba. Kaga ba za ka samu kanka a wani ƙauye can kut ka tara wasu yara kana karantar da su, to kar ka hangi cewa wane yana birni yana karantar da yara guda 1000. Me yawa wannan karantarwar taka ita za ta tada wani babban malami a wannan nahiyar, shi kuma ya je shiryar da su. Saboda haka ku ji wannan jama'a, kowa ya yi ƙoƙari matakin jihadi da Allah ya aje shi, kai ya rinka hangen inda bai kai ba, wannan zai saka shi a musiba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu.